Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarin mu mai suna Gaskiya Ce, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a wannan channel ɗin tamu, tare da ni mai gabatar muku, Maman Dita. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Bayan nayi salloli, na ci abinci, na fara wasa na. Shi kuwa bai san ma me nake ba, dan aiki yake ta yi a system ɗinsa. Ƙarfe 10 na yi yace, "Ke, tashi ki wuce ɗaki na ki kwanta." Fuskarsa ba alamar wasa, kamar hadari. Yace, "Wallahi in kika kwanta a ɗakin ki sai na zane ki yau, kuma a ƙasa zaki kwanta. Kar ki sake ki hau mun bed. Stubborn girl." Sumsum na haɗa kayan wasa na na maida ɗaki na. Nayi fitsari da brush, na ɗauko riga da wando na bacci na sa abuna masu kyau farare. Saboda na san halin Suhail yasa na sa turarurruka da humra da Momi ta bani. Na wuce ɗakin sa. Maimakon na kwanta a ƙasa, sai na ɗane wata kujera mai kama da bed chair na Alams. Sai 11 ya gama abinda yake, ya kashe komai na kayan wuta, ya hauro sama ɗakin sa. Kwance ya ganni kan kujera sai bacci nake yi. Tsaki ya ja, ya ɗauko wani blanket sabo mai kyan gaske, fari, ya lulluɓa min, ya ɗane gadon sa. Cikin dare na farka a firgice, sai ihu nake tsalawa, wanda yayi sanadiyyar tashin Suhail firgigit a tsorace, dan shi ya manta ma da mutum a ɗakin sa. Tsaki ya ja tare da kunna wuta. Ga mamakin sa ya ga ai duk cikin bacci nake zu zu duk cikin bacci nake ihun nan, ban farka ba ma. Saukowa yayi cike da ɓacin rai ya girgiza ni, still ban tashi ba. Ya ɗaga ni da hannu ɗaya ya zaunar da ni. Idona a rufe sai maganganun shirme nake yi cikin bacci. Tsaye ya miƙar da ni, nayi luhu na faɗo jikinsa jagwab. Kwashe ni yayi da wani kyakkyawan mari yayi, wanda ya sa ni buɗe idona cikin sauri haɗe da kuka. A tsawace yace, "Baki da hankali ne Lila? Ba kya addu'a? Haka kike baccin?" Cikin kuka nace, "Yo ni hankali ne da ni? Ni yarinya ce." Ina tangaɗi na faɗa kamar wacce ta sha giya. Abuna kuma sai ya ma bashi dariya. Gashi na gaba ɗaya yayi yaraf yaraf, har gumi nake yi. Yace, "Oya muje, hau bed ɗina ki kwanta. Kar ki sake inji motsin ki." Kai na kaɗa na faɗa gadon, ya ƙaro ƙarfin AC sosai. Can gefe ya rakaɓa ya kwanta. Can wajen ƙarfe 4 na dare, cikin daɗin bacci na ɗauki ƙafafuna biyu na watsa a jikin Suhail, wanda baccin sa yake yi bai sani ba. Na sa ƙafa ɗaya a kansa na danne ta saitin kunnensa, ɗayar kuwa tana kan ƙugunsa. A haka har asuba tayi. Buɗe idonsa yayi domin yin alwala, amma gaba ɗaya ya ga ƙafafuna a kansa, sai bacci na nake. Yana mamaki yaushe hakan ya faru. A zuciye ya haɗe ƙafafuna wuri ɗaya ya yarfar da su, ya watsa ni gefe da ƙarfi, ya wancakalar da ni gefe. Ba shiri na farka, toilet ya shige ya ɗauro alwala. Yana fitowa nima na tashi na shige. Sallah na fito nayi, Suhail sai kumburi yake tare da hararata. Ina kallon sa yana ta azkar. Ni kam ɗan kaɗan nayi na koma gadon, ban ƙarasa kwanciya ba ya taso da sauri ya jawo ni ƙasa, ya wancakalar da ni, yace, "Sai dai ki dinga kwana a ƙasa, kuma ko kujera ta kar na ga kin hau. Kiyi ta haukar baccin ki a nan." Cike da shagwaɓa nace, "Yaya, don Allah sanyi ƙasan." Banza yayi da ni, ga sanyin AC. Sai da na tabbatar yayi bacci na lallaɓa na ƙara hayewa gadon. Allah ya taimaka yanzu ban ɗora masa ƙafa ba, amma nayi ta mutsu-mutsu. Duk na yaye rabin bed sheet na ɓangare na. Ƙarfe 8:30 har ya shirya cikin farar jallabiya ƙal, ba ƙaramin kyau yayi ba. Gashi nan.
luf-luf ya sha gyara, sai ƙamshi yake. Yana gama shiryawa ya tashe ni ya ce, "Tashi, bacci ya ƙare, ki je ki yi wanka, kar ki shiga toilet ɗina, je ki taki. Ki sauri kuma, ina dining ina jiran ki. In kika wuce 30 minutes sai na zane ki." Da wuri na je na shirya na sauko ƙasa. Sanye nake da wani tsadadden lace riga da skirt, ya min kyau. Ina ƙamshi na sauko da gudu. Ya ce, "Har yau ba za ki nutsu ki daina gudu ba ko? In na ƙara ganin ki kina gudu a gidan nan sai kin sani." Ido na zaro tare da turo baki na ce, "To ka yi haƙuri." Baki ya taɓe ya ci gaba da cin abincinsa. Ya ce, "Ba a iya gaisuwa ba ne? Ko a ƙauye ba a yi ne?" Da wuri na durƙusa na ce, "Ina kwana?" Ko amsawa bai ba ya taɓe baki. "Ki je ki gaida Hajja, ai ta girme ki." Da wuri na je wajenta na gaishe ta na dawo. Ya ce, "To in kin ga dama ga abinci nan, maza ki ci. Mu je in kai ki school in miki registration." Ai da wuri na gama don murna na ji zan yi makaranta. Komawa na yi room na ɗauko gyale na, kalar kaya na ɗan ƙarami, sannan na saka takalmi mai tsini, dan ni dama ina so in ji ina ƙwas ƙwas. Ina fitowa ya jiyo ƙwas ƙwas, a ransa ya ce, "Iya yi kamar wata babba." Ko kallo na bai yi ba ya ce, "Mu je." Wata makaranta ya kai ni, private school ce mai kyau kusa da gida, don ko da ƙafa ma zan iya zuwa ba nisa. SS1 suka bani, an bani har uniform da komai. Nan da 2 weeks zan fara zuwa in an koma hutu. Yau sati na ɗaya a gidan Suhail, ba laifi mun ɗan saba. Inda Suhail ke burge ni, sam baya takurawa, shi ba zai shiga harkar ka ba, kai ma kar ka shiga tasa. Wata rana har labari nake ɗan bashi, wani yayi smiling, wani kuma yayi min faɗa. Haka ya sa ni a islamiyya ta bayan gidanmu. Kullum da yamma ina zuwa dan na fara zuwa. Wata rana in ya ga dama ice cream yake kawo min da kayan ciye-ciye, amma ina yin misbehave zan sha bala'i. Haka har na fara zuwa school. Na ɗan rage wasa kaɗan, kuma shi yake koya min assignment har na islamiyya. Mummy ta zo ita da Zara sun duba ni. Mummy dai tana jin daɗin ganin mu haka. Yau wata na ɗaya a gidan Suhail kuma kwana 3 yanzu na ga wani abu kamar ƙurji sun fito a ƙirjina. Sai zafi suke min, sun kumbura, ni ban sani ba ashe ƙirgen dangi na fara yi. Na zo shiga ɗakin Suhail don yin assignment, by mistake na buge ƙirjina da ƙofa. Sosai na ji azaba, na fashe da kuka. Suhail wanda ke danne-danne a laptop ya ce, "Ke kuma lafiya? Me ya same ki?" Cikin kuka na ƙarasa gabansa na durƙusa na ɗage masa rigata. Na ce, "Yaya, kalla ka gani, ƙurji ne suka fito min ƙatin-ƙatin." Tabbas shi ya gane na ƙirgen dangi na fara yi. Dariya ce sosai ta kama sa. Ya ɗan daure ya ɓoye dariyar ya ce, "Mu gani." Hangama baki ya yi haɗe da cewa, "Kai kai kai kai, sannu kin ji Lila? Allah sarki, yanzu shikenan bebin ki ta daina sha." Kaɗa kai na yi alamar i, ya ce, "To ɓoye abinki kin ji? Kar ki nuna wa kowa kin ji?" Na ce, "To." Ya ce, "Sannan kar ki ƙara tuɓe rigarki gaban mutane. In dai kika nuna wa wata ko wani ba zai warke ba, amma in kina ɓoye shi warkewa zai yi." Nan ma kai na kaɗa. Haka ya lallashe ta suka yi assignment. Dare na yi Lila wanka ta shiga toilet ta gama wanka ta shirya bacci. Ta dawo ɗakin Suhail yana kwance har bacci ya fara ɗaukansa. Ya ganta akan kujera tana ta hawaye. Tsaki ya ja ya ce, "Menene? Ki kwanta mana, dama a kujera take bacci." Ya ce, "Zo zo." Tashi ta yi ta tafi wajensa tana shagwaɓa. Gefen gado ta taho cike da jin haushinta ya ce, "Menene?" Kuka na nake yi na ce, "Yaya, ciwo na na bige." Tsaki ya ja ya ce, "To shine abin kuka?" Na kaɗa kai ya ce, "Je ki kwanta kujera." Na dawo na kwanta. Lokacin da muka yi hutu a school, Yaya Suhail har gida ya kai ni ƙauyenmu. Ba ƙaramin farin ciki family na suka yi har da mai gari. Kowa murna yake ganin na ƙara fari sol, na yi mulmul da ni. Fata ta sai sheƙi take. Gashi ba laifi mun yi sabo da Yaya Suhail sosai don har yawo muke zuwa yana kula da ni. Bayan mun koma na je na gaida momin Suhail, su Daddy sai murna suke yi. Zara kuwa koyaushe tana yawan zuwa wajena.
Ita take ƙara wayar da ni, tana nuna min abubuwa. Gashi yanzu nonuwa na duk sun ɗan girma, 'yan cakwas-cakwas da su a riga. Yanzu na gane su ne suka fito min, nace ƙuraje ne. In na tuno dariya nake wa kaina tare da jin kunyar Suhail. Gashi Hajji Momi ta sa ta kullum tana gyara ni da wasu sinadarai masu inganci na sirri. Shi kansa Suhail ina burge shi. Ya ganni ɗagwas-ɗagwas, gashi har na shiga SS2. Sannan kuma Yaya Suhail ya yi budurwar da yake so zai aura. Tunda ni ya ce in na girma zai sake ni in auri wanda na fi so. Daɗi nake ji ina murna, domin na san da na kamu da son wani, Yaya Suhail zai sake ni ya yi min aure na. Zinat ita ce budurwar Yaya, basu daɗe da haɗuwa ba. Zinat chocolate colour ce, 'yar gayu ta gaske, babba 'yar 27 years. Ta waye, ta gama digiri da masters, bata da gashi, amma Zinat bata ganin mutuncin kowa sai na mai kuɗi. Saboda kuɗin Suhail take son sa, wanda shi bai gane ba. Ya min alƙawari zan raka shi zance wata rana wajen ta. Wannan kenan. Ranar da muka yi hutun first term a SS2, bayan sallar la'asar, daga ni sai Suhail a falon ƙasa. Yana danna laptop, ina kwance na yi matashi da cinyarsa. Dan Yaya ya ɗauke ni kamar ƙanwa, ni ma kamar yayana haka nake jin sa. Marata ce ta kama ciwo, fuska na kama yatsinewa. Duk Suhail na kula da ni. Abin sai gaba yake yi. Ba shiri na dafa marata. Hawaye na fara yi. Yace, "Ya dai Psycho? Lafiya?" Da yake Psycho yake ce min wata rana nace yaya da ke Psycho yake ce min wata rana. Nace, "Yaya, marata ciwo." Tasar da ni yayi zaune yace, "Tashi mu je room na baki magani." Ina ɗaga kujerar, abinka ga farar kujera jini ne a ƙasa. A tare muka kalli wajen. Ido na zaro nace, "Yaya, yankewa nayi jini?" Na fashe da ihun kuka. Tabbas Yaya ya san period na fara, amma ni na manta ma mata na period. Ɗauka na yayi kamar baby, ya kai ni har room ɗinsa ya ƙulle ni. Yace, "Kulle ƙofar ki gyara jikinki." Kuka nake wiwi. Na tuɓe tumbur na fara wanka, na ga jini sai bin cinyoyi na yake. Ai nan da nan na tsorata, da ƙyar na daidaita kaina nayi wankan. Pad ya miƙo min da pant yace, "Ki sa." A nan na tuno yanda ƙawayena suke labarin. Da ƙyar na sa na gyara tsaf, amma daga yanda nake jin zubarsa jikin pad na tsorata tabbas. Daga ni sai pant na fito wajen. Na manta ya ce na daina fitowa haka. Yana ɗakin domin ya sa Hajji ta gyara falon. Ni kuma ban fito ba sai da na gyara toilet ɗin fes. Ina fitowa cikin kuka na fito da gudu na faɗa jikin Yaya Suhail. Wani mugun abu ya ji a jikinsa da wasu tsutsotsi suna masa yawo a jininsa. Ni kam na ƙanƙame shi sai kuka nake na shagwaɓa. Ina, "Yaya, wayyo, sai zubowa yake, please yaya ka kai ni asibiti." Gaba ɗaya jinin Suhail ya gama tsayawa. Bai taɓa tunanin zai ji feeling jikin wata Lila ba. Sai yanzu ya kula dama haka take da kyau, haka skin ɗinta yake, haka ta girma, haka komai nata ya cika, haka komai nata mai kyau ne. Abin ya ɗaure masa kai, amma da wuri ya kawar da tunanin, don shi fa yana da Zinat, kuma Zinat ta fita. Sannan ya yi alƙawarin yi wa Lila aure da wanda take so. Da wuri ya katse tunaninsa, ya ɓata rai kamar ba shi ba. Ya ce, "Je ki sa kayanki mu je wajen Zinat." Da wuri na je na shirya saboda in ga Anty Zinat. Na fito cikin shiri, ya buga mata waya, ai sai ta ce ba ta nan, sai dai gobe mu je. Yinin ranar a gida muke, ni kam duk na bi na takure saboda baƙon al'amari. Ƙawata Amra na kira a wayar Yaya Suhail, na ɓuya a room na faɗa mata. Nan ta faɗa min komai. A sannan kunyar Yaya Suhail ta shige ni, domin da daddare da ƙyar na iya zuwa ɗakinsa kwana, domin har na fara bacci. Cikin magagin bacci na tafi. Ina zuwa kan gadonsa na faɗa kusa da shi na kwanta, dan na manta ma a kujera nake kwanciya ni. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.